Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa, abinda muke so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin kuka da madara ga ma'aurata. Amfanin kuka da madara, ganyen kuka wanda a Ingilishi suke kiransa da baobab na ɗauke da sinadarai da dama wanda ke inganta lafiyar jiki. Ga sinadaran, ko kuma in ce ga kaɗan daga cikin sinadaran da ganyen kuka ke ɗauke da su. Ganyen kuka yana ɗauke da sinadarin potassium, yana ɗauke da sinadarin carbohydrate, yana ɗauke da sinadarin phosphorus, calcium, vitamin C, yana ɗauke da sinadarin protein, lipids, magnesium, zinc, iron da sodium. Ganyen kuka yana da fa'idoji da dama, yana inganta lafiyar ɗan adam ta hanyoyi da dama. Haka kuma yana magance matsaloli iri da dama wanda ke samun mutum na koda yaushe, kamar irin problem wanda baka san ya ma ake wata matsala kake samun ta ba. Amma ga kaɗan daga cikin amfanonin ganyen kuka wanda kuka ke ɗauke da shi. Ganyen kuka yana rage yawan ciwon asma da na ƙoda da na matsalolin irin maɗaciya haka. Sannan ganyen kuka yana rage yawan zufa kamar yadda sauran turarurruka na zamani ke ɗauke da su. Sannan ganyen kuka yana magance matsalar tari da ta taruwar majina a ƙirji da jikin mutum, wanda za ka ga kana magana ko kamar yawan yin mura, to wannan ganyen kuka yana magance su. Sannan yana rage gajiya da kumburin jiki haka. Ganyen kuka, idan kana yawan amfani da ganyen kuka, yana wannan abubuwa, yana rage ma matsaloli da dama. Sannan yana magance tsutsar ciki, yana magance zazzaɓin malaria, tana rage ƙiba, ko kuma in ce ganyen kuka yana rage yawan ƙiba. To ta yaya ake sarrafa wannan ganyen kuka shine abin da za ku biyo mu. Sannan kar ku manta, abin da muke roƙo da ku da wannan tasha ta Ɗan Isa 91 shine idan yau kuka zo ku danna subscribe. Idan kuma ka mana subscribe, muna barar kai mana sharing ɗin bidiyon mu cikin group ɗin Facebook, WhatsApp da sauransu. Domin wannan abu ne wanda idan ka yi shi ma zai taimaki wanda baka san ma irin sadakatar jariyar da za ka yi ba, saboda mutane da dama ba su san ya ake sarrafa shi ba. To ganyen kuka dai as usual dai ana amfani da shi kamar inda ake sauƙin shan shi, za a muku miya mai yauƙi wacce za a sa kayan miya kaɗan. Ana buƙatar dai wannan yauƙin ka dinga ɗebo ta ka ganta tana biyo hannunka. Yauwa, to wannan in kana yawan cin tuwo da ita, insha Allahu za ka dinga samun sauƙi na abubuwa da dama. Wanda za ku ga cewa mutanen da ba komai suke ci ba, sirrin shi ne sun riƙe kayan gargajiya da kayan ganyayyaki, wanda a yanzu idan muka duba mu al'adarmu musamman ta Hausa, za ka ga cewa ba mu fiya cin ganyayyaki ba. Wanda za ka ga ko Turawa da duk wani yare da ka sani, za ka ga miyarsu yawanci da kore. To wannan ganyen kuka, kuka kanta tana inganta lafiyar ɗa namiji. A matsayinka na ɗa namiji za ta baka lafiya, wanda za ka ji ana ce mata miyar manya. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing da like. Tashar Ɗan Isa 91 a shirye take da ta kawo muku abubuwan da za su yi muku amfani matuƙa. Mun gode.